Fara aya da ya ayyuhal ladhina amanu, Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu da Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, suka ce ishara ne na cewa wannan aya ta fara da ɗayan biyu ko duka biyu, ko umurni ko hani ko umurni da hani. Dukkan ya ayyuhal ladina amanu a ƙur'ani babu inda ta zo face akwai umurni a bayanta ko akwai hani a bayanta ko akwai umurni da hani a bayanta. Ya ayyuhal ladina amanu nawa muke da shi a ƙur'ani? Na'am, muna da ya ayyuhal ladina amanu 89, guda 89. Sannan a ina suke a ƙur'anin? A Bakara muna da nawa? Muna da guda 11. Allah ya maka albarka. A Bakara kadai muna da guda 11 cikin 89, kuma guda ƙwaya ɗaya ne bata fara daga farkon aya ba. Ita ce wacce? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Zai zama wani sura? Ahzab aya ta nawa? Aya ta 56. Ita kadai ce ta fara daga tsakiyar aya. Rabin ayar shine inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Ta kuma ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Koma bayan wannan, duk inda kaga ya ayyuhal ladhina amanu cikin maganar Allah, daga farkon aya ake farawa. Mafhum? Tayyib. Ibnu Uthaymin rahimahullah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ce tawjihul khitab bin nida yadullu ala ahammiyatihi. Fara magana da ainihin nida, kira, iya bayyana muhimmancin magana ne. In na kalle ka haka na ce Isa Sudais, darajarsa da muhimmancin bai kai in ce ya Isa Sudais ba. Fara cewa ya Isa Sudais, wato ya wane, shine kira, ya fi nuna muhimmancin me zan faɗa da kawai in ce Isa Sudais. In na ce ya Gwani Abdullahi Abba, ya fi muhimmanci dan ce Gwani Abdullahi Abba. So ya ɗin nan da Allah yake fara kiran mu, mu masu imani da ita, iya bayyana labarin da zai gaya mana babban labari ne. Labari ne da ake so mu gyara zama, mu karkada kunnenmu, sannan mu miƙa kunnenmu saurari mai Allah ta'ala zai faɗa. In ka tara dukkan ya ayyuhal ladina amanu na Ƙur'ani, ka karanta su, ka fahimce su, kai aiki da su, da ikon Allah za ka je aljanna. Waɗannan ya ayyuhal ladina amanu, in ka tara su ka bi su, za ka je ka aljanna insha Allahu ta'ala. Alkawarin Allah gaskiya ne, saboda mai babu inda zai kira ya ayyuhal ladina amanu a Qur'ani face yana bayyana maka wani abu ne da zai kai ka aljanna ko kuma zai tsiratar da kai daga fadawa wuta gobe kiyama.